Tun da farko dai wasu rukunin 'yan Hisbar ƙaramar hukumar Dala sama da su 70 ne suka rubuta takardar ƙorafi zuwa ga babban kwamandan hukumar Hisba na jiha, Malam Haruna Ibn Sina, kan zargin kwamandan na Dala, Malam Suyuɗi Hassan Muhammad, da yin rubda ciki kan tallafin korona da ƙaramar hukumar ta bayar ya raba musu. Akan haka ne Malam Ibn Sina ya kafa kwamiti tare da sanya ranar Juma'a domin zaman sulhu ko a gano bakin zaren. Sai dai an tashi zaman ba tare da cimma matsaya ba. Jim kaɗan da kammala zaman kwamitin, jami'in yaɗa labaran hukumar ta Hisba, Malam Lawan Ibrahim Fage, ya yi mana ƙarin bayani kan yadda zaman sulhun ya kasance.
Ya kirawo waɗannan waɗanda suke da ƙorafi da wanda ake ƙorafi a kansu, ya zauna ya saurare su duka, ya ce to a sako duk wanda ya samu da wanda yake ikirarin an bashi da ba a bashi ba, masu ikirarin ba a basu ba su sanya sunayensu a takarda, aka yi list aka ɗauka. Ya ce to mecece ƙorafin ku suka faɗa. Shi ma wanda ake ƙorafi akai aka kirawo shi, wato kwamandan Dala, aka ce ya ake ci gidan game da rabo? Ya ce eh, shi ya raba kaya ga yadda ya raba. To da wa da wa ka ba waɗanda aka yi waɗannan ba su samu ba kake cewar ka raba kaya? Ce eh, shi as far as ya san cewa ya raba kaya. Sai aka ce to shikenan.
A nasa ɓangaren dai, shugaban ƙaramar hukumar ta Dala, Comrade Ibrahim Ali Tandu, ya shaida mana cewa tabbas ya damƙa amanar raba kayan tallafin koronar 'yan Hisbar ga kwamandan na Dala.
In ya faɗi cewar shi aka baiwa a mazauninsa na mutum, abin nan zai zama saɓanin abin da ake akwai, domin tsarin da gwamnati ta bamu, ta bamu kuma ta bamu abin da ake kira term of reference, da waɗanda aka ce abai kaza da kaza. Akwai ƙungiyoyi da aka faɗa, ko na gwamnati ne ko na al'umma a waje, kamar inda Vigilant Group suke, kamar Hizba kuma suna daga cikin mabukatan. Lillahi fillahi aka muka ba su. Kuma duk waɗannan da aka yi da abubuwan da aka yi, darakta na local government su suka yi, kuma aka bar su a hannu. Abinda na saka ido in tabbatar da cewa duk wanda ya kamata a baiwa an baiwa.
Ko da muka yi ƙoƙarin jin ta bakin kwamandan na Dala da ake zargi, ya ce matsalar tana shalkwata, don haka ba zai ce komai ba. A ranar Asabar ne babban kwamandan Hisba ya dakatar da kwamandan Hisbar na Dala domin a samu damar faɗaɗa bincike, kamar yadda jami'in yaɗa labaran Hisbar, Malam Lawan Ibrahim Fage, ya shaida mana. Sai dai Fage ya ce dakatarwar ta iya kwanaki 30 ce kacal. Ko a shekarar 2019 dai, bayan dawowar gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje zagaye na biyu, ya yi wasu kalamai da ke nuna cewa akwai ɓarɓashin rashawa a hukumar Hisba. Har ma gwamnan ya ce yanzu lokaci ya yi da za a ja layi.
Ba mu ba su kuɗi sun yi ƙwanya ba, ba mu ba su kuɗi sun yi damfara ba, to hukumar Hizba za mu yi mata garan bawul. Za mu yi mata garan bawul domin akwai zamba, akwai ƙwanye, akwai zare, akwai munamuna, akwai komai da komai mara kyau.
Da alama kuma wannan batu na gwamna shine ya yi ɗan baga babban kwamandan Hisba, har ya ɗauki matakin dakatarwa ga kwamandan Dala domin dai faɗaɗa bincike. Sai dai kuma a fage guda wasu na ganin akwai buƙatar a faɗaɗa yin adalci zuwa matakin bai ɗaya. Domin kuwa yau Litinin ne ake cika kwanaki 110 da bankaɗo badakalar zabtarewa malamai kuɗin addu'ar a kori korona da gwamna ya basu. Zargin da wasu malamai suka yi wa mai baiwa gwamnan Kano shawara kan al'amuran addinai, Honorable Ali Baba A Gama Lafiya Fage, wanda kuma hukumar yaƙi da rashawa ta Kano ta ce zargin ya tabbata, har ma ta ƙwato wa malaman kuɗinsu tare da mayar musu. Alaramma Malam Tukur Ladan shine shugaban ƙungiyar alarammomi ta ƙasa. Ya ce ba halin masu addini ba ne yin rubda ciki a kan haƙƙin al'umma. A don haka suna roƙon gwamna da ya ɗauki matakin ba sani ba sabo na bai ɗaya.
Mu makaranta Alƙur'ani a taƙaice muna so mai kira ga mai girma gwamnan jihar Kano. Ya kamata maganar yan Hizba da aka dan dakata kan corona din na a taƙaice. Ya kamata a ji tsoron Allah, musamman ga mai girma mai ba da shawara kan addinin musulunci a jihar Kano, ba a komi ba. Gara in dakatawa ne duk a dakatar su gaba ɗaya.
A baya dai gwamna Ganduje ya shelanta cewa zai mara wa hukumar yaƙi da rashawa ta Kano baya domin ta ɗauki mataki kan duk wanda aka samu da aikata rashawa. Abdurrahman Hamis na Madina, Freedom Radio.